Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuma na marubuciya Aishatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A nan muka yi dinner, washe gari early in the morning direban Abba ya kai mu Kano zuwa airport. Abba ya so kai mu da kanshi amma office bai bar shi ba, so haka muka tafi. Ina jin kewar shi a raina da jikina baki ɗaya. Na shafa cikina ina jin soyayyar unidentified gender ɗin bebin cikina. A airport muka yi boarding flight sai Niger, ba mu jima ba sai ga mu a can. Muhammad ya zo ɗaukar mu, dama yana ganin mu ya zo ya rungume ni ya ce, "Yaya Batul oyoyo." Sai na gani ‘yar ƙarama a gaban shi, shi yasa Ummi ta ce min aure za ta yi masa saboda ya girma sosai. Iyayen ‘yan mata na kawo masa hari, na riƙe hannun shi na ce, "Muhammad, you are becoming a man." Ya yi dariya ya dubi sa hannu ya ce, "Sannunku da zuwa." Ina gaban mota su kuma suna baya, yana faɗa min ya samu aiki a Kaduna. Zai fara lecturing a KASU. Na dinga masa murna na ce Allah ya sanya alkhairi. Yanzu aure kawai ya rage. A gajiye tikis muka je, tun da ya fakin na kira Abba na ce masa mun je lafiya. Ya yi mana addu'a sannan ya ba da saƙon gaisuwa. Part ɗin ne na fara shiga, ina shiga suka yi kaina kamar za su yada ni. Nur da Hasina ɗin ma wai sun je gurin gyaran jiki. Muna gama gaisawa ta tambayi su Hanun suka gaisa. Sannan kuma ta ce mana tafi wajen uwata kafin ta biyo ni. Ina ta dariya muka tafi, na je part ɗin mama sannan na wuce namu. Tun daga ƙofar falon na ji tana cewa Muhammad ɗin, "To kai ina ka baro Batul ɗin ne?" Cikin sauri na shiga ina faɗin, "Ummi, gani nan." Ta rungume ni muka zauna, kayan mu an jima da shiga da su ciki. Sa hannu suka gaishe ta, na nuna su, na mata bayani sannan na bata saƙon Abba. Wanka muka yi sannan muka ci abinci, su suka shiga ciki ni kuma na zauna ni da Ummi muna hira. Ni ban ga Amna ba fa, na faɗa ina kalle-kalle. Ummi ta ce, "Ai na zata ba za ki gane ba, sun je unguwa ita da Sadiq, ban ce musu za ki zo ba fa. Kin san da babu inda za ta je." Ta ƙara gyara zamanta ta ce, "To ya ake ciki? Ina fatan lafiya lau kuke ke da mijinki. Na san matar shi ba ta da matsala, gashi ma na ga Hannun ta biyo ki." Na murmushi na ce, "Alhamdulillah Ummi, babu matsala." Ta ce, "To Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya, shi kuma bebin how many weeks?" Na juya ina rufe fuskata tare da mamakin yadda aka yi ta fahimci ina da ciki. A kunyace na ce, "6 weeks." Ta yi min addu'a haka muka ci gaba da hira. Da daddare su Amna suka dawo ita da Sadiq, sai da suka karaɗe falon da ihun murnar ganina. Amna na ganin su Amal ta ɗauke kayan su zuwa ɗakin ta don dukka sa'anni ne. Dadi ya dawo ya murnar ganina, har na shiga na kwanta sai ga Ummi ta shigo muna waya da Abba. Ajiyewa ne na zauna na ce, Ummi ta ce, "Akwai abin da zaki ci? Na ga baki ci dinner ba." Na ce, "Ummi, kifi zan ci." Ta fita bai fi 30 minutes ba ta dawo da plate a hannunta, kamshin shi kawai sai da yawuna ya tsinke. Ta bani fish ɗin ya sha vegetables, na sa fork ɗin na fara ci. Sai ga su Amna sun shigo, hannun ta zo ta ce, "Anti, kin manta da mu." Na ce, "Ku zo ku ci." Ummi ta ce Amal ta je kicin ta ɗauko nasa a kicin. Muna ta hira har na cinye na fara hamma. Sai duka suka tafi suka bari na bacci, na huta sosai kafin aka fara bikin. Tun Thursday aka fara, ranar Saturday aka ɗaura aure, Abba ya zo. Aminatu da Salim sun zo, mu kuma ranar Monday very early muka tafi airport. Sai Kano. Yasir ya ɗauko mu zuwa Dutse, na ja I'm missing them kamar na koma gida na. Na fara zuwa na kai Amal, na kai masu Lubna kayan biki, tana ta girki. Ta sauke wannan a ɗaura wancan, ni kuma ga kwaɗayi na ce sai na ci. Ba za ta iya hana ni ba amma sai ta ce min, "Yaya Nana, da spoon za ki ci kuma kaɗan." Na ce, "Lubna, abincin waye ne?" Hannu ta taɓe baki ta ce, Wai anti baki sani ba? To wallahi na san na yaya Yusuf ne." Lubna ta fara hararar Hanun tana faɗin, "Hanun, dama haka kike?" Ta ɗaga kafaɗarta ta ce, "Ni me na yi? Kawai gaskiya na faɗa." Sai na girgiza kai na ce, "Idan kun gama ɓoye-ɓoyen, I'm always there for you." Daga haka na koma ɗaki wajen Ummu tana assignment. Na ɗan taimaka mata sai na ji kamar kar na tafi, dukkaninsu tausayi suke bani. How I wish zan samu na yi wa Daddy aure ko saboda Amal. Aisha da Ummu dan Lubna da Nawara sun girma. Tafiya ne da Hanun, muna zuwa gidan Momi bata nan, Abba bai dawo a ofis ba.
Kowa ya wuce nashi ɓangaren. Falon nawa ya yi ƙura, ƙila ba wanda ya shiga tun da na tafi. Dan ma na yi dabarar rufe kujerun na yaye su bedsheet da abin yafawa haka. Kayana na ajiye, na zagaya bayan na ɗauko kayan shara, na sa mask a hancina, na fara tun daga cobwebbing, shara da kuma mopping. Na fi awa 4 ina yi saboda yanayin jikina, ita Hannu tunaninta ma bacci nake. Ina gamawa na kashe hitar, na yi wanka. Na dawo falo na kwanta, ina jin bayana tamkar zai ɓalle. Ban san yaushe aka yi la'asar ba sai da na ji ana tapping ƙafata. Na ɗan buɗe ido na na ga gari ya fara duhu, da sauri na tashi na ga Abba tsaye. Na ce, "Abba, ban yi la'asar ba." Hannuna ya kama na miƙe, na yi alwala, na yi sallah, sannan na gaishe shi. Yana kallon falon yana son magana, amma sai ya ƙyale ni ya ci gaba da tambaya tare da muka baro kowa da kowa. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, ciki na har ya kai watan haihuwa. Komai da ƙyar nake yi, bacci ma kawai sai dai dabara nake yin shi. Idan zan yi juyi sai na tashi na zauna kafin kuma na juya. Bini bini sai fitsari. Da na yi complain sai aka ce min ai part of physiological changes ɗin ciki kenan, saboda cikin ya girma zai dinga danne bladder, ita kuma no matter how little yake sai ka ji kana jin fitsari. Komai babu daɗi banda abinci. Shi kaɗai nake jin daɗin shi, Abba, Momi da kowa suna tare da ni. Ranar Saturday na fito daga wanka, Abba ya shigo ya ce min na shirya mu fita walk. Ba na son abun nan don kafin mu dawo sai mun yi faɗa da shi. Na ce masa na gaji, ya ce sai na ƙara. Ni kuma na fushi na ce saboda cikin ba a jikin shi yake ba, sai ya ce ai health ɗina matters to him a lot, dole sai na yi. Idan muka dawo gida kuma sai ya lallashe ni in the best way possible. Na zara wata bubu ta cotton material, na ɗauki hijab na zura, sannan na ɗauki slippers ɗin shi don ni nawa duk sun yi min kaɗan, na saka. Na fito muka fita. Tafiyar da muka idan aka dunƙule ta ta yi 2 kilometers. Da ƙyar na dawo gida. Ina shigowa na tarar da Yusuf zaune, Abba ya tafi kawo min ruwa. Like always zama nai. Yusuf na min sannu, sannan ya ce, "Anti, ina wayarki?" Na ce na bar ta a ɗaki. Wani abu ya faru? Sai ya ce min Lubna ta kira baki ɗauka ba. Wai mijin Anti Ruƙayya ne ya rasu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanshi, kai rayuwar nan babu tabbas, Allah ka sa mu dace. Abba ya zo ya tambaya me na faɗa masa. Abba ya zo ya tambayi me na faɗa masa, ya jajanta, ya ce gobe za su je da Yusuf, ni na zauna. Sauran sisters ɗinmu na kira na ce don Allah su je mata gaisuwa, kowa ya san yadda Anti Ruƙayya ta riƙe mu. Ta dinga bin al'amarin mu har wasu na cewa ko me take so. Washe gari Abba suka je, ya dawo ya ce min ai tana asibiti, wai ta yi ɓari. Na dinga murna, shi kuma ya dinga kallo na kamar wata taɓaɓɓiya, sai da na gama na ce Allah ya kawo min komai cikin sauƙi. Kaga ba za ta yi idda ba sai ta auri Daddy. Sai ya girgiza kai yana jin kamar a yaren Daddy na fi kowa son Daddyn. Sai ya ji a yaran Daddyn kamar na fi kowa son Daddy. Zama ne na dinga haɗa plan yadda zan yi. Shi ma sai ya dinga taya ni. Lubna na kira da Nawara akan su zo, amma Lubna ta ƙi zuwa. Ya ce ni kam Lubna ta taɓa zuwa gidan nan kuwa? Na yi dariya na ce kunyar surukai take. Cikin rashin fahimta ya ce saboda me? Na fara ba shi labarin abin da na sani, amma na ce ka yi shiru sai sun faɗa da kansu. Ya ce no wonder idan muka haɗu take ƙin sakewa, ashe ‘yata ce ba ƙanwata ba. Na yi dariya, Nawara na faɗa wa abin da ke raina, ta ce wallahi sun yi magana da kakarsu da yayan Lubna. Na ce yanzu sauran za mu faɗa wa kawai sai dai Daddy ya ga amarya, bari dai na haihu. Kwanaki 2 bayan magana na fara labour da ranar. Tunda nake term ban taɓa tafiya an bari ni ɗaya a gidan ba sai ranar. Kun ga coincidence, Momi ta je gidan Aunty Hafsa, mijinta ya ƙara aure. Ta dage ita sai ya sake ta, shine ta je mata faɗa. Yarinyar da ya aura na san ta, tare muka secondary, sai dai junior ta ce bata fi sa'ar Aisha ba. Abba ya je Abuja shi da Yasir. Hanun na school, sai sauran suna gurin aiki. Ba ƙaramin daurewa na dinga yi ba, na ta strolling cikin ɗaki. Idan na ji ciwon ya ƙaru na zauna na huta sannan na ci gaba. Tun ana abin da wasa har na fara gagara tashi. A hankali na ji ruwa yana bin ƙafata, a nan na san for sure membrane ya fashe. Na san ina dab kenan. Momi na kira amma shiru, sai kawai na kira yaya Rama. Ko mintuna 15 ba ta yi ba sai ga ta dawo. Ta ɗauke ni muka tafi Shekoni.
Babu wanda ta kira don na ce kada ta faɗa wa Abba, zai iya dawowa, na san halin shi. Dama kamar kada ya tafi. Ina zuwa ban kai awa ba sai na fara pushing. Ni dai ba zan ce ga yadda aka yi ba, na san na ji unbearable pain, sannan na ji kukan jariri, shi kenan. Sai na limshe idanuna for some minute, ina ga suma nai. Sai can na ɗan wajen ana ce min, "Me kika haifa?" Na ɗago na kalli halittar da ke hannun midwife ɗin, na ce mace ce. Sai suka hau gyara ni. Na kwanta don ji nake ina tashi zan faɗi. I felt so empty a cikina. Tun kafin a kawo bebin baccin wahala ya gaba da ni, ina farkawa na ji ihu ya cika ɗakin. Nan ya tuna min cewa a labor room nake, na tashi na zauna a bit relief. Sai na ji maganar Mommy tana cewa, "Baki sani ba, mijinmu ɗaya da ita." Suka shigo da matron ɗin, na sakar mata murmushi na ce, "Mommy, kin daɗe." Ta riƙo hannuna ta ce, "Wayar na jaka wallahi, sai yanzu Adnan ya je ya ɗauko ni. Wai security ya ce wata ta zo ta tafi da ke asibiti." Hannunta riƙe da bebin ta ce, "You are now a mom, my dear." Allah ya yi mata albarka, ya raya ta kan addinin Islama, ya ba ku lafiya ga baki ɗaya. Na yi murmushi ina karɓar ta tare da amsa min. Na kalle ta, ban san da wa take kama ba. Na ta kallon ta ina jin ina ma an hasko min Abba. Maybe ba a gaya mishi ba ma. Daga baya muka koma postnatal, dukkaninmu lafiya lau, aka saka na fara breastfeeding. Sai yamma sannan muka koma gida, lokacin labari ya bazu. Ina zuwa na tarar da su Nawwara sun gyara ko'ina. Sun yi abinci, hannun dama ita kasa tsayawa ta yi da Amal sai da suka taho asibitin. Kunu aka dama min na sha, sannan na ci abinci. Hannun ta ɗauki bebin ta ƙi bawa ko Adnan da ke zaune. Amina da Yaya Rama suka ce, "Tab, wannan yarinya za ta sha gata. Kalli yadda suke na niƙe da ita." Ya Amina ce, ya Amina ni ce fa auta, kin ga kuwa dole mu yi ɗauki. Bayan sallar isha'i har na kwanta na ji muryar Abba a falo na, kafin na yunkura na tashi na ji sallamar shi. Tashi ne na zauna ina mayar mishi martanin murmushin da yake min. Ya zauna tare da karɓar little angel ɗin da nake bashi, fuskar ta ya buɗe yana yaye baby light ɗin da take lulluɓe a ciki. Ɗayan hannun shi ya sa ya rungume ni ya ce, "Thank you. I love you with each passing second." Me za mu saka mata? Na kalle ta na shafa kanta tare da ƙara lafewa a jikin shi na ce, "Sunan Mommy za a saka mata." Sai ya shiru yana kallo na yana kuma kallon product ɗinmu, sai ya rungume ni tsam ya ce, "Marrying you was never a mistake, darling. Na gode sosai da kika taya ni wanzar da zaman lafiya a cikin gidan nan. Baki taɓa bari na kauce hanya ba, ina alfahari da ke." Kiss na mishi a cheek ɗin shi na ce, "Kai ne ka tabbatar da zaman lafiya a gidan nan. Zan yi wa kowace mace addu'a ta samu namiji adali kamar ka, amma ba kai ba. I'm very grateful for the love." A nan ya mata huɗuba sannan ya kwantar da ita, ni ma na kwanta, ya kissing forehead ɗinmu ya fita. Da ke ba wanda ya zo zama da mu, Mommy ta sa Hannun da Amal suka zauna da ni. Washe gari ba wanda muka faɗa wa sunan bebin, sai ga sisters ɗina duka banda Lubna da ta ƙi zuwa suka yi ni tare da ni. Yan da ba su zo ba, amma Mom Hassana yayar Ummi ta zo za ta zauna da ni. Da daddare Daddy ya zo ya ga baby da kayan barka iri-iri. Kowa ya kalla yarinyar in dai ya san Ummi zai ce kamar ita ta haife ta. A rana na biyar Ummi ta zo ta gamu ita ma da kayan barkar ta. Yusuf da Sa'ad nan kowa part ɗina yake fara zuwa ganin princess kamar yadda suke ce mata. Ni kam nakan ce tun ba su san sunan wa za a saka mata ba. An yi suna, yarinya ta ci sunan Mommy kamar yadda na faɗa masa. Mommy ta rungume ni ta ce ta gode, ita kanta kayan barkarta daban. Hanun ta sa mata suna Aira. Ana gama suna muka kuma maida auren Daddy da Anti Rukayya, kowa ya amince da plan ɗina. Ba mu faɗa masa ba, muka nemi uncle ɗin shi ya shige akan zancen. Ana Anti Rukayya ba ta ba mu matsala ba, ta amince, sai da aka ɗaura auren sannan muka faɗa wa Daddy. Kawai albarka ya dinga shi mana. Ta tare sai na ji hankali na ya kwanta, na ji saura Lubna da Yusuf. Na yi 40 Abba ya kai ni Taura, na kwana 2 na je Haɗeja, na je gurin su Anti Sumayya. Na dawo na shirya sai Bida. A nan na ji labari mai daɗi wajen Muhammad, wai yana son Amal. Muhammad wai yana son Amal kuma Ummi ta yarda da Dada. Ina dawowa na faɗa wa Daddy, ya ce it's okay in dai ta yarda, sai muka fara shirin biki. Na Amal aka fara aka kai ta Kaduna, sannan ba jimawa aka yi na Yusuf da Lubna.
A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, kowa yana raye bisa godiyar Allah. Rayuwa ba za ta taɓa zama at your disposal ba, dole akwai trials which are not meant to be easy. Karɓar ƙaddara mai kyau ko mara kyau shine cikar musulmi kuma mumini.
Nakan tuna wace ce Nana Fatima Batul, Amman Aira, Amar ɗin mijinta, irin yadda rayuwa lokaci ɗaya take canzawa daga wadda bata taɓa ganin mahaifiyarta ba, ta rayu a rashin uwa, ta samu heartbreak da gurin saurayin da take so, amma Abba rescue me, ya bani zuma na sha, na lasa na bayar, ya kawo min farin cikin da ba zan manta ba. A shekara 5 Abba ya samu appointment a matsayin chairman first na federation, haka muka tattara muka bar Hanun da take auren cousin ɗinta. Yasir ma ya yi aure, haka Adnan. Daga ni sai Momi da Aira wadda a gurinta take. Sai Abba na da kuma ciki na da ya kai term. Muka koma Abuja. Ga ni ga Ummi. "Ammi, ki bi ni, me zan baki Aira?" Na tambaye ta, sai ta nuna min cereal ɗin da ke kan tebur. Na tabe baki na ce gado ba karam. Na ce gado ba karambani ba. Kicin na shiga na dama mata, ta karɓa ta fice zuwa gurin Momi. Abba ya kalle ni ya ce, "Na zata zaki complain." Na ce na isa har na je duk ban daina sha ba. Hibba ba faɗan da bata min ba, amma ban daina ba. Hannun shi ya ɗaura a cikina ya ce, "I cannot wait for my baby." Hannun shi na kissing na ce, "Thank you, Allah ya haskaka rayuwarka kamar yadda ka haskatawa. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Ya janyo ni jikin shi ya ce, Ni zan faɗi wannan, you completed Armor in all life aspect." Sai muka enveloping juna into a kiss. Alhamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Zuma, wanda marubuciya Shatu ta nishaɗantar da ku a cikin wannan labari nata. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe.